Aqib TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Shama'il Muhammadi. Wannan shine littafin Shama'il Muhammadiyya wanda Abi Isa Muhammad bin Isa Tirmizi ya wallafa. To shine wannan gabatarwa ne kafin a shiga cikin littafin gaba ɗaya. Shine za ku gan shi gashi nan. Wannan sharhin shi ne, akwai mara sharhi. To yanzu bara mu, akwai taqdim, akwai muqaddima, gabatarwa akwai, sannan akwai abin da za mu yi kafin gabatarwa. Shine ya ce taqdim: alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wa sallallahu wa sallama barik alal mab'us rahmatan lil alamin, tsira da aminci su tabbata da albarka game da wanda aka aiko shi rahama ga talikai, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yawmiddin. Annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suke masa biyayya har zuwa ranar tashi alƙiyama. Yace amma bayan haka, fa inna minal ma'lumi, cewa yana daga harkar ilimi, ana tarifa sunnatar rasul sallallahu alaihi wasallam wa hadisihi inda muhaddithin, sanin sunnar manzo Allah jira da mace Allah su tabbata a gare shi da hadisansa a wurin masu rawaito hadisai. Ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ake nufi da hadisi gaba ɗaya shine abinda aka jingina wa manzo Allah tsira da mace Allah su tabbata a gare shi, min qaulin, manzo Allah ya faɗi wannan abin ne, au fi'ilin, ko manzo Allah ya aikata wannan abin ne, au taqririn, ko manzo Allah ya tabbatar da wannan abin ne, au wasfin, ko manzo Allah ya sifanta wannan abin ne, khalqiyyan au khulqiyyan, wurin halitta da kuma wurin ɗabi'a. To wannan shi ake nufi da hadisi. Fa yudkhil hadhihi ta'rif kullu ma sahha an ashabir rasul sallallahu alaihi wasallam min bayan sifati al-khalqiyyah al-jamila allati khalaqahu Allah alaiha. Sannan duka wannan yana shigewa ne a cikin abin da ya inganta daga sahabban manzo Allah tsira da abinci Allah sabata a gare shi, daga bayanan siffofi da suka yi na ɗabi'u da siffofi na manzo Allah kyawawa wanda suka shiga a cikin halittarsa tsira da abinci Allah sabata a gare shi. Wasu fatiyar kulqiyar al'azima allati wafaqahu Allah azza wa jalla litakalluki biha, da siffofinsa wanda na halitta ne masu girma wanda Allah ya masa kyauta wurin halitta tsira da aminci Allah sabata gare shi. Wa hadhihi sifatul jamila wal akhlaqul azima, wa'annan siffofi kyawawa da ɗabi'u masu girma, ja'at masbutatun fi dawawin sita min as-sihahi was sunani wal masanid wa ghayriha. Wa'annan siffofi kyawawa da ɗabi'u ababen girmamawa sun zo ne matabbata a cikin littattafai na sunna wa'inda suka inganta. Akwai sunan, akwai masanid kamar Sunan Abi Dawuda da duk littattafan hadisi sittan nan. Waja'al mufradatun fi mu'allafatin khassa biha, sannan akwai wanda suka zo ɗaiɗaiku wanda suka wallafa keɓantuwa gare ta, wannan sifar manzo Allah da ɗabi'unsa. Wa shaharu ma ullifa fi dhalika, shine mafi shahara a cikin littattafan da aka wallafa, Kitabu Shama'il, wannan littafi na Shama'il ɗin lai Imam Tirmidhi sahibul jami wal mutawaffi sana 279, shine wanda Imam Tirmidhi ya wallafa, ma'abocin tattara hadisai, wanda ya rasu a shekara ta 279 bayan hijira, rahimahullah, Allah ya ƙara masa yarda. To yanzu za mu gabatarwa. Ya ce al-muqaddima, gabatarwa. In alhamdulillah, cewa dukan godiya ta tabbata ga Allah, nahmaduhu, sannan muna gode masa duk da dai tasa ce, wa nasta'inuhu, kuma da neman taimakonsa akan wannan littafi da za mu karanta, mu karanta daidai, wa nastaghfiruhu, sannan muna neman yafiyarsa inda za mu ba daidai ba ya yafe mana, wa na'uzu billahi min shururi anfusina, Sannan muna neman tsari da Allah laifuffukan da muke aikatawa, wa sayyi'ati a'malina, da munanan ayyukanmu, Allah ya yafe mana. Man yahdillahu fala mudilla la, wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wa may yudlil fala hadiya la, wanda kuma Allah ya batar da shi to ba shiryayye ba ne. Shine kan misali musulmi Allah ya shiryar da shi, musulmi shine man yahdillah, shi kuma kafiri man yudlillah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Mun shaida cewa babu abota da gaskiya sai Allah shi kadai. Mun shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, kuma ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma mun shaida annan Muhammadu bawansa ne, manzansa ne, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, tare da iyalan gidansa, Nana Fadima, Abdullah, Sayyidina Ibrahim, Zainab, Sayyidatuna Amina, Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Aisha, Ali bin Abi Talib, Abu Talib, Abdul Muttalib, dukkansu. Wa sahabi Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, Abdullahi bin Rawaha, Ubaidatu bin Jarrah, ga sunan dai duka. Amma ba ya ce bayan haka, fa inna kitabu shama'il, cewa wannan littafi da aka ce mai ash-shama'il shine ɗabi'u da siffofi na manzo Allah li Imam Tirmizi, wanda Imam Tirmizi yayi rahimahullah, Allah ya masa rahama. Kitabun azimun, littafi ne mai girma, wa mu'allafun mubarakun, sannan an wallafa shi ne cikin albarka, fi babin min ashrafi ba abwabil ilmi wa ajallaha, daga babi mafi ɗaukaka a cikin babobin ilimi, sannan kuma mafi ɗaukaka a cikinsu. Ala wa huwa, kusani, shama'ilu nabiyina karim, shine ɗabi'u da siffofi na annabinmu mai girma. Ma'ana an yi babi akan ilimi kala-kala, to amma wannan babin da yake na maza Allah ne, babi ne mai girma. Wa khisaluhul munifa, sannan da ɗabi'unsa wanda suka kasance maɗaukaka akan wasu irin ɗabi'u irin wa'innan. Wasu fatuhu sharifa, da siffofinsa maɗaukaka, wa akhlaquhur rafi'a, da ɗabi'unsa maɗaukaka, wa adabuhul karima, da ladubbansa ababen girmamawa, wa mu'amalatu ɗayyibatul hasana, da mu'amalarsa mai kyau abin burgewa. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, wannan mai kyawun ɗabi'un da kyawun siffa. Fa huwa kitabun yahwi shamayil Abdul ibadillahi wa ahibbuhum ila Allah. Wannan shine littafi wanda ya tattara ɗabi'u da siffofi na mafificin bayan Allah kuma mafi soyuwa a wurin Allah mai girma da ɗaukaka, jalla wa'ala. Khalilullahi wa mustafahu wa mujtabahu, shine badaɗin Allah kuma abin zaɓin Allah kuma zaɓaɓɓen Allah. Akmal ibadallahi ibadatan wa azkahum khuluqan, shine mafi cika a wurin bautawa Allah, shi kaɗai ne wanda kowa iya bautawa Allah. Wa azkahum khuluqan, sannan kuma ya fi su kaifin tunani a wurin ɗabi'a. Wa ɗiyabahum nafsan, sannan maza Allah ya fi kowa kyawun zuciya. Wa sanihim mu'amalatan, sannan maza Allah ya fi kowa kyan mu'amala. Wa azamihim ma'arifatan, sannan maza Allah ya fi kowa girman sani ko girman ɗabi'a kyakkyawa. Billahi, a wurin Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka. Wata haƙiƙar li'ubudiyyatihi, sannan da ainihin yadda ake bautawa Allah, maza Allah shine yafi kowa. Istafa Allah azza wa jalla, sai Allah ya zaɓe shi bayan ya masa wannan baiwoyin, liyakuna safiran bainahu wa baina ibadi, da ya kasance matafiya tsakanin Ubangiji da bayinsa. Shine za ga ana cewa Isra'i da Mi'raji. To wannan duk yana cikin safiran ɗin da ake ambata ne.
Wa wasidatan bainahu wa bainan nasi, sannan ya kasance ɗan tsakiya tsakanin mutane da Ubangiji. Mutane mu manzo Allah muka sani, shi kuma Allah manzo Allah ya sani. To kaga shi manzo Allah shine na tsakiya. Shi sa idan zaka abu ake so kai tawassuli da manzo Allah. Fiddalalati alal khairi, a cikin nusar shaida mu ma'aikata ayyuka na alkhairi, maza Allah ne in Allah ya gayan mai sai ya gayan mana. Wadda wata ilal huda, da ya kira mu zuwa shari'a. Waktarahu, kuma sannan Ubangiji ya zaɓe shi subhanahu wata'ala, zira da aminci su tabbata a gare shi, tsarki ya tabbata gare shi, ala ilimin, akan ilimomi, mar abdal, daga mafifici, wa araqal bashariya nasaban, wanda ya fi kowa girman ɗabi'a a cikin mutane, sannan kuma ya fi kowa nasaba a cikin mutane. Shine kamar ayat da take cewa wa taqallubuka fis sajidin. Shi maza Allah an haife shi ne a cikin waɗanda suke sujjada tun daga Annabi Adamu har zuwa Sayyidatuna Amina. Shi sa aka tabbatar da babu wani wanda ba musulmi ba ko mushriki a cikin tsatsar manzon Allah. Shi ne cewa qarar bashariya nasaban. Wa kasau bi akmal sifatil bashari, sannan Allah ya zaɓe shi da mafi cika a cikin siffofin mutuntaka. Shine zaka ji shi siffa ce irin ta mutum, amma ba mutum ɗin ba ne. Tunda zaga akwai abubuwan da zaka ga maza Allah yana kallon baya ba tare da ya waiga ba, kaga mutum normal being. Sannan maza Allah girar sannan tana haɗewa, wasu ka ce ba ta haɗewa, ba sifa ba ce irin ta mutum. Sannan maza Allah haƙoran shi a rarrabe suke. Sannan wannan eyelashes ɗin yana da shi, ba wanda mata suke tsirawa ba. To kaga mutum ne, amma irin siffofin shi sun bambanta da na mutane. Min haisul khalqi wal khuluqi, a wurin ɗabi'u da halitta ya bambanta da mutane. Wa kasahu bi ajmal sifati fi hay'atil bahiyya, haka nan Allah ya keɓance shi da kyakkyawar sifa a wurin kyawu, wa dal'atuhul jamila, da yanayinsa kyakkyawa, wa muhayyawul mushrik, sannan da yanda yake rayuwa cikin haske, wasfatuhul aliya rafi'a, da siffarsa madaukakiya kuma madaukakiya. Salawatullahi wa salamuhu alaihi, tsira da abincin Allah sabata a gare shi. Wa kasahu bi akmalil kilali wa ajmalil akhlaqi wa adiyabul adabi, sannan Allah ya ƙara zaɓarsa da mafi cikar keɓantuwa da mafi kyawun ɗabi'u, sannan mafi daɗi a wurin ladabi. In ka ga yadda maza Allah yake, shine tawadu ko shine za ga maza Allah ya burge ka. Ga shine mai girma, kowa girma, amma kuma bai da girman kai. Wajalahu subhanahu uswatan lil alamin, sai Allah ya sanya shi a cikin mutane abun koyi. Allah ya masa wannan koman saboda idan ka ga maza Allah ya yi, kai ma ka yi. Wa qudwatan li ibadillahi ajma'in, kuma sannan ya kasance misali ga bayan Allah gaba ɗaya. Qala ta'ala, shine Ubangiji yake ga yamma a cikin Alqur'ani: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kathiran. Shi manzo Allah ya kasance a cikin ku yana yin ɗabi'a ne don ku rinƙa kwaikwayon irin ɗabi'arsa. Wanda ya ga wannan tsarin ya masa na Ubangiji, to ya yi roƙon jin ƙai a wurin Ubangiji a ranar lahira da duniya, kuma sannan ya ambaci Allah da yawa. To wannan ya kawo abubuwa da yawa da yake muƙaddiman na da yawa, za mu ɗan ciccira sai mu ci gaba. Ya ce na farko, ya kawo abubuwa ɗaya, biyu, kusan takwas. Ya ce na farko, a inda ya ba da hujja, ya ce: ƙulin na ma'izukum bi wahida an taqumu lillahi masni wa furadi summa tafakkaru ma bi sahibikum min jinna in huwa illa nazirun lakum bayna yaday azabin shadid. Yace ku sani ina muku ɗaiɗaikunku wa'azi ne da ku kasance tsayayyu a wurin tabbatar da kalmar Allah, masnai Wa furadi, bibbiyunku ko ɗaiɗayanku, su mata tafakkaru, sannan ku yi tunani akan wannan manzan Allah mai girman. Ma bi sahibikum min jinnatin, wannan abokin da kuke gani kamar abokinku a cikinku ba daga aljanu yake ba, in huwa illa nazirun, sai dai shi ya kasance mai gargaɗi ne, ku bar wannan bai da kyau, ku yi wannan yana da kyau, bai ne dai azabin shadid, a tsakanin shi da Ubangiji yana ga muku akwai azaba idan ya ce muku ku yi, idan ya ce muku ku bari, ku bari ba, akwai azaba mai raɗaɗi. Sannan ya ce a wurin misalin na biyu ya kawo shi kuma kamar bai kawo aya ba. A misali na uku ya ce da karkana rasulullahi fi la karkana kun fi rasulullahi so tana santin, wannan an yi ta, wa ma atikum ar-rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan shine doran addini duk duniya. Wannan aya ita ce addini gaba ɗaya. Wa ma atikum ar-rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya ce a yi shine addini, duk abin da annabi ya ce a bari shine addini. Wannan abin ba su da na uku. Duk abin da ka ji maza Allah ya ce a yi wannan, to a yi shi kawai. Duk abin da ka ji maza Allah ya ce a bar shi, a bar shi. Wannan shine doron addini. Sai kuma Ubangiji, tunda an ce maza Allah rahmatan lil alamin ne, sai ya ƙara mana da bonus, ya ce wasakata ana ashiya'a rahmatan lakum ghayra nisyanin fala tabhasu anha. In dai ka ga baka samu hukuncin annabi ya ce a yi ba, Allah sannan annabi bai ce a bari ba, to wannan abin rahama ne. Sai a nemi malamai sai su fito ma da bonus ɗin da yake cikin wannan abin, sai a mora. Musulunci sauƙi gare, ba wai zafi ba. Kwai sannan ya ƙara da qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kun kasance kuna son Allah, to ku bi ni, sai Allah ya so ku, sannan ya gafarta muku zunubanku, sannan ku sani Ubangiji mai jinƙai ne, mai gafara ne. Wannan fa gafartawa yana cikin bin manzo Allah ne. Idan baka bi manzo Allah ba, ba ruwan Allah da kai. Shine tibur fattabi'uni, sai an bi manzo Allah ne zaka samu wannan gafarar da Ubangiji yake so ya ma. Sannan ya ce na huɗu, ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fi dunya wal akhirati, iqra'u ma shi'tum, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Yace wannan hadisi ne sai aya, babu wani mumini da ya kasance a cikin duniyan nan sai ya kasance ni ina saman shi, fifikon maza Allah kenan. Iqra'u ma shi'tum, muka ga da ba karanta aya da take cewa annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Ku mu'minai ku sani a cikin ku akwai wani kuma amma ya fi ku girma dukan ku, shine aula bil mu'minina, maza Allah ya fi ku girma. Duk wanda ya kasance inda zaka ji annabawa suna cewa fa ana awwalul mu'minin, fa ana awwalul muslimin, to aula bil mu'minina, to maza Allah yana saman su, annabawa ma ake magana ba kai ba. Sannan na biyar shi ma ya kawo nun wal qalami ma yasdurun ba anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la ala khuluqin azim, inda Ubangiji yake cewa yayi rantsuwa nuwan wal qalami da alqalami wa ma yasdurun, da abin da masu alƙalamin suke rubutawa ko da abin da alƙalamin yake rubutawa, duka zaka yi fassara. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wannan ku sani shi ni'ima ne ga Ubangijinku, ba wai mahaukaci ba ne. Wa inna laka la'ajran ghayra mamnun. Sannan kuma Allah ya ƙara rarrashin manzo Allah yake ce mai cewa ka sani kai kana da lada, ladan ka mara yankewa ne, ba wai wanda idan sai na je na yi sallah zan samu lada. A shi ladan continuation yake. Wa inna laka la'ala khuluqin azim, ka sani cewa kai ya rasulullahi lamul qasmi la'ala, wallahi kana kan ɗabi'u masu girma wanda sun fi na kowa girma. Shi sa aka ce uswatun hasanatun, shi abun koyi ne a ciki. Sannan na shida ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, cewa Allah da mala'ikunsa suna wa annabi salati, ya ku wanda kuka yi imani ku yi salati da aminci da tsira ga manzo Allah. Amma wannan sigar salatin ya ayyuhallazina inna Allaha wa mala'ikatuhu yusallu ya allazina amanu, wanda suka yi imani ne za ga su ne masu yawan yin salati. Akwai musulmi, akwai mumini, akwai muhsini, mataki uku ne. Musulmi, Mumini muhsini. To muminai su ne aka ce su wa manzo Allah salati, saboda su Allah bai da kes da su za su. Amma musulmi shi ne ga wani sai ya ga dama yake yin salatin ma, zai iya wayar gari ya ƙara kwana biyu manzo Allah salati ba. To kaga wannan yana babin musulmai kenan. Amma mumini ba zai iya wannan ba. Muhsini kuma kullum su suna da adadi mai yawa ma mai tsoka da suke wa manzo Allah kullum. Shine ya ce a na shida bai kawo komai ba. Sai na takwas ya ce am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ya kawo ayar. Ku sani fa, rashin sanin waye wannan shi sa kuke inkari akan waye shine waye. Da kun san girman wannan manzon Allah da yake cikin ku, fahum lahu munkirun, da ba kasance masu mai inkari akan girmansa ba. Shine ya ƙara da a aya na takwas ya ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Yace shi manzo Allah ya kasance tattausa ne a cikin ku. Dan za ga wannan kamar babin shugabanci ne. Idan shugaba ya kasance mai fushi, to ba zai iya mulkan mutane ba. Dole ko yana da fushi sai ya koyi taushin zuciya. Sai ake ga wasu abai, wannan ya kasance mai taushin zuciya ne a cikin ku, saboda ya zama yanda zai rinka sassaita ku. Wannan ya yi fushi, maza Allah ya rarrashe shi. Wannan ya yi fushi, maza Allah ya rarrashe shi. Lintalahu, shi ya kasance rahama ne a tsakankaninsu. Walau kun tafazzan galizar kalbi, da ya kasance mai kaushin zuciya, lamfar domin hauli, kowa sai ya watsi. Sai bayan Allah ya ce mai fa'afu anhu, ka musu afuwa, wastaghfirum, ka yafe musu, wa shawirhum fil amr, ka rinka neman shawararsu. Duk abin da za a yi ya sani, amma sai ce a sai na Abubakar wannan ya za a yi, sai ce kaza za a yi, kaza da kaza za a yi. Ta kai ma wata isa akwai sahabin da maza Allah ya ce kaza, sai sahabi yake ce mai wannan wahayi ne ko kuma shawara ka ce? Sai maza Allah ya ce mai ba wahayi ba ne. Sai ce shi a shawara a yi kaza, shine wa shawirhum fil amr. Amma kaga da ba wa shawirhum fil amr ba ne, ba zai ma ba da damar wani ya magana wani yayi ba. To wannan shine kyawun hali da taushin hali na manzo Allah da iya zama da mutane na manzo Allah. To wannan shine a dunkule muƙaddimar da muka kawo. Shine a gaba ya rufe da babin mar'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytana la yatamassalu bi. Shine babin ƙarshe na cikin littafin, wanda ya ganna cikin bacci haƙiƙa ne ya gani, cewa shaiɗan baya kama da ni. Sannan ya kawo aya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, inda manzo Allah, wannan wasu suna cewa ita ce aya ta ƙarshe, inda manzo Allah yake cewa na cika muku addinin ku, sannan na cika ni'imomi na a gare ku, sannan ku yarda addinin musulunci shine addinin ku. Wannan shine aya ta ƙarshe da ya kawo. Shine yanzu babi na farko shine za ga babin ma ja fi khalqi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah za mu fara shi daga farko har zuwa ƙarshe. Muna roƙon Allah ya taimake mu a cikin karanta shi. Assalamu alaikum.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.